Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 31. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A dalilin wannan tafiyar kuwa sun ƙara shakuwa sosai. Zahra dai ta fahimci lallai Muhammad yana ɗaya daga cikin mutanen arziki a duniyan nan. Lokuta da dama idan yana yi mata wasu abubuwan har tausayi yake bata, domin kuwa ta sani sarai yadda ta ɗauke shi ba ke ɗauke ta ba. Ta sani sarai bala'in son ta yake yi, duk da ta sa a ranta ba za ta taɓa samun Mustapha ba, ta kasa buɗe mishi ko da wani ƙanƙanin ɓangare ne na zuciyarta. A ɓangaren shi kuwa duk yadda suke ko da yaushe sa ta farin ciki shine farin cikinsa. Sosai suka yi yawo a ƙasar France, sosai yake kashe kuɗi wanda kuwa har Zahra tana hana shi, amma sam ya ƙi sauraron ta. Sai da suka yi wata ɗaya France sannan suka wuce Ingila. A lokacin da suka je Ingila kuwa gidan shi na can suka sauka, sosai tsarin gidan ya burge ta. Zahra ta yi tunda suka sauka a ƙasar ta ji canji a jikinta gaba ɗaya. Jin ta take ba normal ba, wani lokaci sai ta dinga jin kamar za ta yi amai, musamman idan ta ci abinci wanda kuwa ko ta yi yunƙurin yi baya fitowa. Wasu lokuta ma jiri yakan ɗebe ta. A tunaninta gaba ɗaya gajiya ce, domin kuwa ba ƙaramin yawo suke yi ba. Shi yasa tun zuwan su Ingila ta hana su fita, a cewar ta ta gaji da su ta bari ya bari ta ɗan huta. Wannan ne yasa kullum suna indoors suna hira. A yau kwanan su 8 da zuwa Ingila, kwance take akan cinyar shi yayin da yake labarin Mustapha kamar yadda suka saba. A yanzu kuwa ta kusa haɗa labarin tarihin Mustapha gaba ɗaya. Zahra dai duk da babu abin da yake shiga tsakaninta da Muhammad, kullum idan suna hira za ka ga ta yi kwance a kan cinyar shi. Shi kam yana kula tana da son jiki, amma kuma hakan ba ƙaramin sanyaya mishi zuciya yake yi ba. Tana ta kwasar dariya yayin da ya ce, "Ai Musti kam ban taɓa tunanin zai canja hali ba. Kin san kuwa wai daga yarinyar ta ce tana son shi kenan fa ya zare belt ya dinga zane ta cikin class ɗinsu. Wai shi akan wani dalili za ta ce tana son shi?" Zahra wacce take wasar dariya ta ce, "To wai school authority ba su ɗauki mataki ba?" Yana dariya ya ce, "Sun ɗauka gaskiya, saboda har kwantar da yarinya aka yi a asibiti, shi kuma aka ba shi dakatarwa na sati 2. Daga baya ma fa iyayen nata cire ta suka yi daga makarantar." Zahra wacce take dariya ta ce, "Allah sarki, na rantse mai baby ko da yaushe ya fiya haifar da matsala." Haka dai suka ci gaba da hira har ta fara hamma. Yana kallon fuskarta ne ya ce, "Baby, bacci kike ji ko?" Ta ɗaga mishi kai alamar e. Ya ce, "Tashi mu je raka ki ɗakin ki ko?" Ai kuwa tashin da Zahra za ta yi sai jiri ya ɗibe ta ta faɗo mishi a jiki. Da sauri ya riƙe ta yayin da yake ta salati hankalin shi a tashi. Tana kwance a jikin shi yayin da idanuwanta suke a rufe ya ce, "Are you okay?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Rungume ta ya ce, "Ki gaya min me ke damun ki." Ta ce, "Kawai jiri nake ji, ina tunanin bacci ne." Gani na ya ɗauke ta cak yayin da ta langwaɓe a jikin shi suka nufi ɗakinta. Bayan ya kwantar da ita ne ya zauna a gefenta ya ce, "Kina buƙatar wani abu?" Ta ce a'a. Ya gyara mata duvet ɗin ya ce, "To yi bacci ki huta, good night." Haka ta yi ta kallon shi har ya fita daga ɗakin. Ai kuwa kafin safe wani mugun zazzaɓi ya rufe ta. Ko da Muhammad ya shigo mata da breakfast ganin ta yayi cikin duvet tana ta kuka yayin da take ta juyi. Da sauri ya ajiye tire ɗin ya ƙarasa wurin ta yayi duvet ɗin, gani na ya tsaya cak yana ƙare mata kallo na ɗan lokaci sannan ya janyo ta jikin shi. Ko kafin ya tambaye ta abin da ke damunta kuwa tuni ta watse shi da amai. Hankalin Muhammad ya yi masifar tashi a yanzu. Dina ya ce, "Baby, me ke damunki?"
Zahra wacce take kuka ta ce, "Ban sani ba, please ka taimake ni." Ɗaukar ta yi ya kai ta bathroom ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya ce, "Za ki iya?" Ta ɗaga mishi kai alamar e. Fitowa ya nufi ɗakin shi ya canza kaya, sannan ya dawo ɗakin ta ya tsaya bakin ƙofar bathroom ɗin yayin da ya dafe kanshi. Duk ya biya ruɗe sosai, ya shiga tsananin damuwa. Bayan ta gama ne sanye cikin robe na wanka, gani na ya ɗauke ta cak ya wuce da ita ɗakin shi. Tunda dai ta ɓata sheet ɗin gadon da amai, ko da ya kwantar da ita gani na ya ɗauki wayar shi ya kira likita. Da yake dai Muhammad ya daɗe a London, yana da doctor ɗin da yake gani. Bayan ya kwashe ne ya shafa kanta ya ce, "Baby, ki haƙuri, ga doctor nan yana zuwa." Ya tashi zai fita ne ta riƙo hannun shi ta ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Zan ɗauko miki kayan ki ne kafin doctor ɗin ya zo." Ko da ya ɗauko mata sai da ya fita sannan ta sa tare da doctor ɗin suka shigo yayin da yake yi mishi bayanin abin da yake faruwa. Ko da likitan ya dudduba ta, tambayoyi ya fara jero mata na yadda take ji waɗanda take amsawa ɗaya bayan ɗaya. A lokacin da ya tambaye ta da ta ga period ɗinta kuwa, ba ita ba ta Muhammad, sai da zuciyar shi ta buga. Zahra wacce hankalinta yake a tashe ta ce, "Wata 3 kenan." Likitan ya murmushi ya juyo ya kalli Muhammad tare da miƙa mashi hannu ya ce, "Congratulations Mr. Muhammad, matarka tana da ciki." Kafin ya karasa maganar shi kuwa su biyun suka ce, "Me?" Ni kam ina jin haka na lallaɓa na fita daga gidan cike da tsananin ɗaurewar kai. Wata sabuwa fa in ji 'yan caca, sai ƙara zurmawa ake yi. Ga kuma result ɗin gaba ɗaya. Kwance take a kan gadon shi tana ta rusa kuka yayin da yake zaune a gefenta yana faman tunani. Maganar shi da likitan ne yake yawo a kwakwalwar shi inda ya ce, "Mr. Muhammad, wannan ba abin damuwa ba ne. Wannan shi ne sakamakon soyayyar da kuka sha." Gani na ya dafe kai yayin da ya tuno kiran wayar da likitan ya yi mashi a dalilin sai likitan ya yi mata blood test. Nan ne yake gaya mai, "Mr. Muhammad, an tabbatar cewa tana da ciki na sati 15." Gani na ya ƙara matsawa kusa da ita yayin da ya kamo hannunta ya ce, "Baby, dan Allah ki daina kukan nan, ki haƙuri. Kin ga idan ba ki son cikin nan gwanda mu cire shi." Shi kam ya faɗa haka ne ba wai don baya so ba, sai don ya nuna mata cewar ba shi da zaɓi kuma zai goyi bayanta. Ganin ya ta taso da sauri tana kallon shi cike da mamaki yayin da ta ce, "Yaya, mu kashe rai? Wallahi ba zan aikata sabo ba idan ba ka so ni ina son kayana." Gani na ya saki ajiyar zuciya tare da gode ma Allah ya bashi mace mai hankali. Ya ce, "Baby, ya za a yi in ce ba na son gudan jini na? Kawai dai ba na jin daɗi ne idan na ganki a wannan yanayi, shi yasa na baki zaɓi." Hawaye na zubowa daga idanuwanta ta ce, "Ni ban ce ba na so ba." Ya ce, "To me yasa kike kuka?" Ƙara fashewa da wani sabon kukan yayin da ta kwanta a jikin shi ta ce, "Ban sani ba. Ya yanzu shi kenan rayuwata ta canja kenan." Yana rungume da ita ya ce, "Ki yi haƙuri." Haka dai ya ci gaba da lallashinta. Sosai Zahra ta tada hankalinta da farko, amma kuma dole ta rungumi kaddara yayin da ta ci gaba da nan cikin nata. Kusan ma a ce Muhammad ɗin ne yake rainon cikin, domin kuwa a yanzu komai da komai shine yake yi mata. Wanka ne kawai baya yi mata, amma shi ma idan har ta shiga bathroom to fa yana nan yana jiranta har ta fito. Sannan ya ɗauke ta ya ajiye ta bisa vanity stool, har abinci shi yake bata a baki. Kullum tana nan kwance a jikin shi tana zabga mishi sagwaɓa ranta. Dama dai da lafiya tana da son jiki, balle kuma babu lafiya. Haka za ta yi bacci ta daɗe a jikin shi har ta tashi, kula yake da ita kamar sarauniya. Cikin Zahra ba mai laulayi ba ne, amma a dalilin sangarta ta da Muhammad ya yi duk ta bi ta langwaɓe mishi. Har wata ƙiba ta yi, amma fa duk da hakan cikin bai fito ba. A yanzu ma wani ikon Allah ta rage yin maganar Mustapha, shi kanshi Muhammad yana mamaki yadda har ba ta damuwa idan suka yi waya a gabanta.
Shi ta manta da shi ne? Lokacin da labarin cikin Zahira ya kai kunnen su Momi kuwa sun yi murna sosai. Fadila kuwa abin ma har mamaki ya dinga bata. Zahira tana faɗi mata cewar gaba ɗaya abokai ne, amma kuma sai ga ta da ciki. Ko da ta matsa mata da tsokana sai ce mata ta yi mistake ne kuma babu yadda za su yi. Sosai Fadila take dariya a duk lokacin da take faɗin mistake ne. Sai da cikin Zahra ya kai wata 6 sannan suka dawo Najeriya. A dalilin ta jin daɗin zaman London ɗin ne suka hana ta dawowa. Shi kuwa dama duk abin da take so shi yake yi. Zamansa a London shi ne ya ƙara musu wata shakuwa ta daban. Bayan wata 2, gaba ɗayansu suna zaune a National Hospital Abuja a ɗakin da yake kusa da labor room, yayin da suke ta jiyo ihun Fadila wanda take ta naƙuda. Fadila ta yi tun jiya da dare take ta fama da naƙuda, safe yau ana ta sa ran haihuwa. A jiya da daddare ne aka kawo ta asibitin Zahra wacce take zaune hankali a tashe tana ta kuka, yayin da Momi take rungume da ita tana lallashi. Anti ce ta ce, "Anya ba za ki kira Muhammad ya zo ya kai ki gida ba kuwa? Ai wannan ihu na Fadila sai ta ba ta tsoron." Momi tana dariya ta ce, "Ai Fadila akwai raki, ko alama ba ta son wahala. Wallahi na daɗe ina tunanin rana irin wannan." Anti ma wacce take dariya ta ce, "Allah dai ya raba lafiya." Fadila dai ba ta haihu ba sai wajen ƙarfe 11 na safe, wanda kuwa gaba ɗaya labour ɗin Zain yana nan tare da ita, sosai ya sha duka da masifa. Dr. Halima wacce ta karɓi haihuwar kuwa ta sha dariya ita da nurses ɗin, Zain kuwa har hawaye ya dinga yi. Fadila dai da ta samu ɗanta namiji kyakkyawa farisol, kwanan su 2 asibiti sannan aka sallame su. Murna wajen family ɗin guda biyu kuwa abin ba a cewa komai, musamman Zain. Tuni ya yi ma jaririn huɗuba da sunan kakan shi wato Yazid. Gidan Momi aka wuce da ita saboda ta samu kulawa sosai. Tunda aka yi haihuwar kuwa kullum gidan cike yake da 'yan barka. Ƙawayen Fadila kuwa su Hauwa da Yusra sun yi mamakin jin labarin auren Zahra da Muhammad, domin kuwa ba su taɓa tunanin Zahra za ta auri wanda ba Mustapha ba. Yusra ma har cewa ta yi a haɗa ta da Musti ɗin tun da dai dama ya kwanta mata a rai lokacin bikin Fadila da ta gan shi. Dariya ma ta ba Fadila domin kuwa ta sani sarai Yusra ba irin matan da Mustapha yake so ba ne. Zahra kuwa tuni ta tare a gidan Momi, roƙon Muhammad ta yi akan ya barta ta zauna a gidan har sai bayan suna, wanda kuwa ya amince mata. Shi kam tun aurensu duk abin da Zahra ta ce ko baya so haka nan yake amincewa, bai taɓa hana ta yin abin da take so ba. A yau kwana 5 da haihuwa, wajajen ƙarfe 10:30 na dare, Zahra tana kwance a ɗakin Fadila yayin da take ta kallon bebin wanda ke baccin shi cikin kwanciyar hankali. Lokacin kuwa Fadila tana bathroom ɗin tana wanka, wayar Fadila ce ta ringing yayin da Zahra ta janyo. Gani na ta yi freezing yayin da ta ƙura wayar idanu, tuni jikinta ya fara rawa yayin da hawaye ya ciko a idanuwanta har ta tsinke bata amsa ba. Sannan kuma bata ajiye wayar ba, muryar Fadila ta ji daga cikin bathroom ɗin tana faɗin, "Ki amsa mana don Allah." A karo na biyu wayar ta sake ringing, wanda kuwa hannunta yana rawa ta amsa. Gani ne ta kai wayar kunninta yayin da zuciyarta ta buga da jin muryar shi inda yake faɗin, "Baby D, ya kike? Ina princess, ina prince ɗina?" Bayan karaba ya ji shekar kuka wanda ya sa zuciyar shi ta buga. Shiru yayin da ya kasa ƙarasa maganar. Zahira ce abin da zuciyar shi ta faɗi mishi kenan. Sosai kukanta yake dukan kwakwalwar shi yayin da zuciyar shi ta kasa samun nutsuwa. Tsawon minti kusan 5 yana sauraron kukanta yayin da ya kasa faɗin komai. Da ƙyar ya yi composing kanshi ya ce, "Ki haƙuri don Allah." Daga nan ya kashe wayar. Ai kuwa jefar da wayar ta yayin ci gaba da kuka. Fadila dai fitowa ta yi ta tarar da ita tana kuka, da sauri ta ƙarasa wurinta ta ce, "Zai lafiya, wa ya kira ni a waya?" Kafin ta gama magana ta janyo wayar ta duba. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.